Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wannan zaure mai albarka, zauren Ashika da Muhammadu Guro, wanda ke tara ɗalibai ake kuma ɗiban ilimi tare da ku dukkanin ku da ke sauraron mu yanzu haka. Zauren na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan rediyon Progress mita 97.3 a garin Gombe, wanda kuma muke kasancewa da mai zauren, wato Ashika da Muhammadu Guro Gombe, domin ba da ilimi da kuma fatawa daidai gwargwado kamar yadda shirin musulunci suna da. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri. A yau ma kuma muna tare da malam kai tsaye a cikin zauren nasa a kan kalamar ƙarshe ruwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda muka saba al'adar shiri ne, da zarar mun buɗe mukan ba da wasu 'yan daƙiƙu inda malam yake mana shimfiɗa da muke sauraron kalamai na hikima, na ilimi, na basira, wadda da zarar mun yi amfani da su a kullum, kamar yadda nake maimaitawa, za su amfani rayuwar mu ta duniya da lahira. Da fatan za mu kasance mu kuma ba da mu da hankulanmu tare da amfani da dukkan abin da za mu ji, kasancewar wannan shiri kusan za mu iya cewa shi ne na ƙarshe a wannan lokaci da za mu yi, sai kuma bayan watan Ramadan da muke dosowa, insha Allah za mu sake dawowa domin ci gaba da abubuwan da karatu a cikin wannan zaure. A yanzu kan muna fatan da zarar mun yi wannan shiri na yau, da mu da ku duka za mu je mu ɗanyi hutu na Ramadan, da zarar mun dawo za mu ci gaba mu daura inda muka tsaya. A kan makallahu, da me za mu buɗe wannan shirin namu yau?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abin da za mu buɗe shirin da shi shine abin da yake fuskantar al'umma, wato shi ne watan Ramadan. Kuma malaman Larabci suna cewa ai li kulli makani maqal wa li kulli maqal makan. Wato kowane guri yana da maganar da za a yi masa, kuma kowace magana tana da gurin da ya kamata a yi ta. So muna kira ne ga Ramadan, ga mutane da wannan wata yake tunkarar su, wani babban alheri ne wanda yake fuskantar duniya. Wato kamar yanzu lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani za a maimaita ranar. Wannan kuma babban saƙo ne, Alƙur'anin da ya zo da umarni da kuma hani, Alƙur'anin da ya zo da labarin mutuwar ɗan adam da makomarsa, Alƙur'anin da ya bayyana inda ɗan adam zai iya rayu, da zamantakewarsa a auratayya, zamantakewarsa a kan mulki, zamantakewarsa a kasuwanci, zamantakewarsa a mu'amalarsa da mutane. Shi ne za mu shiga wannan wata na da ake kira shahrul Qur'an. Kiran da muke yi ma al'umma shi ne, wato kowane mutum ya yi tuba ta haƙiƙa, ya shiga cikin wannan wata domin ya samu gafara a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma a ɗaura niyya, a yi azuma, a bi Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin wannan wata. Wala'alla kai mai sauraro na, ko kai da muke magana da kai, ko kai da muke shiri da kai misali, ba zai yiwu ba a ce ka rasa buƙatu wanda kake son Allah ya biya maka su. To sai aka kira watan da shahrud du'a, wata ne wanda na addu'a. To daga cikin buƙatar mu shine al'umma ta yawaita addu'a akan wannan ƙasar, ƙasar mu nan da muke ciki, da irin abubuwan da ake ji da kuma wasu ana ganin su. Lallai mutane su yi amfani da wannan watan su yawaita addu'a, su yawaita tuba, su yawaita istighfari, su yawaita komawa ga Allah. Insha Allah za a samu sauƙin al'amura. Mutane su yi addu'a a kan kansu, su yi addu'a a kan iyalansu, su yi addu'a a kan matansu, su yi addu'a a kan maƙwabtansu, su yi addu'a a kan dukkan al'umma. Sannan muna kira ga hukuma ta sassauta wasu al'amura domin samar da sauƙi a cikin al'umma. Sannan kuma muna kira ga su 'yan kasuwa su ma su kalli irin ladan da Allah yake rabawa, kada su matsa ma al'umma. Don Annabi ya ce duk wanda ya jibinci al'amarin al'umma ta kuma ya matsa mata, To ni ma zan matsa mishi, kuma Allah zai matsa masa. Don haka wanda Allah ya ba shi kuɗi yake iya kasawa ya siyar, ya rage ko da ₦2 ne a cikin farashin da yake da shi, ya ce wannan farashin na yi ma duk wanda ya zo sayan kayana sadakar su, sai ya ga alheri. Zai ga alheri ba na wasa ba. Amma duk wanda ya ce saboda kayan ni kaɗai ne ke da shi, bari in ɗana wa mutane, to shi kuma ya shirya zai ga tsanani. Mu ba mu da shakku akan wannan, ko a ranar karɓar ransa sai Allah ya masa wannan tsanani, don annabi ne ya faɗa. Duk wanda ya samu wani abu ya matsa ma al'ummata, Allah fashkuk alaihi, annabi ya ce shi ma matsa masa ya Allah, don ya matsa ma al'ummata. Kuma annabi tana buƙatar rangwame, tana buƙatar tausayi, tana buƙatar afuwa da wasu al'amura. Don haka muna kira ga 'yan kasuwa su yi haƙuri, su rage, su yi wa mutane rangwame, su yi discount, saboda mutane su samu sauƙi. Idan azumin ya shigo, shi Allah ba discount ɗin lada yake ba, hasali ma promotion ɗin lada yake. To ko za ka shiga cikin waɗanda za a yi ma promotion don tausayi, saboda annabi ya bayyana cewa wanda duk ya ji tausayin al'ummata, Allah ya ji tausayinsa. Da duk ya matsa mata kuma Allah ka matsa masa. Saboda haka kiranmu shi ne a sauƙaƙa al'amura. Akwai hadisi da yake magana in kai sallar nafila za a baka kamar ladan farilla, promotion ne Ubangiji yake. To idan kai farilla kuma za a ninka maka ladan ta saboda wannan wata. Idan da za ka ba wa mai azumi rabin dibino, to zan ɗauki complete ɗin ladansa tun daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana akan rabin dibino Abubakar. Allah ya ce ni kuma sai na baka ladan wanda ya wuni yana yin azumi. Ka dubi tausayi na Allah, saboda an bashi tsagin dibino, rahamar Ubangiji dan tausayi. Ya za a yi ka kwatanta da mutumin da ya riƙe shinkafarsa, ya riƙe duk kayan wani masarufi, ya ce ɗan adam sai ya sha wahala zan bashi dan ne kuɗi. Ya kamata kai ma ka shigo cikin wannan tausayin da Ubangiji ya baka. Ya kawo daren Lailatul Qadri, wanda in ka samu ya ce shekara 83 ne zan baka na lada, kuma a awa ɗaya ko raka'a ɗaya tal kai, ko istighfari ɗaya kai, ko kai wa annabi salati ɗaya a cikin wannan daren, zan ninka baka ladan wanda ya yi shekara 83 yana salati. Wannan irin tausayi ne. Amma a ce wai a wannan halin ne ɗan adam irin waɗannan bayin Allah da Allah ya musu gata, kawai dan kana da kayan sayarwa ka ce to bari zan wahalar da su, in Allah da sun tsallake wahalarka, za ka gama tsadarka kuma za su saya kuma za su rayu kuma za ka mutu za su mutu. Billahi lazi ba yadda za ka yi wallahi. Saboda haka 'yan kasuwa ko su rage ko su ƙara su suka jiyo. Wallahi tallahi mu dai abin da muke da shi shine mu gaya musu, kuma dan su samu wannan ladan. Saboda na ji ana ta kuka a rediyo tashoshi daban-daban, ko jiya a Jamus sun yi wani shiri, a ina ne an yi, wai duk ko ina kuka ake, kuma 'yan kasuwa ma kawai na Najeriya su ake ta kuka da su, su ya sa ba za su yi maka su faɗa ba. Ce maka mutanen Nijar sun taru sun yi discount, mutanen Egypt 'yan kasuwa sun taru sun yi discount. Wani ma na ga ana ta nuna cewa yana cewa duk wanda ya ƙara zai soke lasin ɗinsa ne ko ya ne. So yana nuna maka ba kamfanoni da suke ƙara wannan kayan bakin, da gangan ake yi wa mutane don a samu kuɗi. Wasu ma labarbaru mu ba mu iya tabbatar da, amma cewa ake an sai kayan tun kafin Ramadan ɗin ya zo, an ɓoye. Wala akwai wani yaron ɗan kasuwa, yaron alhaji ne yake gaya, ya ce malam kuna ta wa'azi, amma dai mai gidanmu yanzu haka ya cike shagunansa, ofis da sauran kaya kuma zai fito da su. Ka ya ce jiya ma an fara fitowa da wasu kayan. To wannan mugunta ce da kuma a watan Ramadan zai yi kuɗi. Shi kuma Allah yana ta cewa ku bi ni zan ba ku aljanna, zan ninka muku lada, zan saukar da falalata, zan yi wane ne, zan yi wane ne. Shi kuma yana ta cewa zai samu kuɗi. Haba, haba, haba ɗan uwa. Do Allah a kalli girman kyautar Ubangiji, a kalli girman tausayin da Allah yake ma al'umma, a sauƙaƙa musu ‘ya'yan kasuwa.
Gwamnati idan tana da abin da za ta sauƙaƙa ma al'umma ta taimaka. Masu hali idan suna da yadda za a yi su taimaka. Saboda watan kwana 29 ne zuwa 30. An kuma gama, ko ka ciyar ko baka ciyar ba an gama. Saboda haka ka yi ƙoƙari Alhaji mai naira, cewa in ka ba da abinci wa mutumin da yake azumi ya ci abinci, za a baka ladan wannan mutumin. Akwai wanda zai iya ciyar da mutum 10 a kullum, ba abin da zai shafi kuɗinsa. Don haka a kullum ana rubuta masa ladan azumin mutum 11 har da shi kansa. Akwai wanda zai iya ciyar da mutum 20, kullum ana ba shi ladan mutanen da suka yi azumi 21 har da nasa. Akwai wanda zai iya ciyar da mutum 30, ai ka gani ladan ya kai iyaka. Su muna kira ga masu hannu da shuni su sauƙaƙa, su taimaka, su kalli wasu bayin Allah suna cikin wahala, suna cikin kaskanci. Wani yanzu haka ma ba azumin ma ya yi yawo, ya yi yawo, ya rasa, ya gaji. So da Allah a taimaka. Gwamnati ita ma ta fitar da abinci a rumbunanta, ko karyawa za ta yi ta saukar da shi ta sayar, duka za ta iya yi, ko kuma ma in ta ga dama ta raba shi kyauta, duka wannan za ta iya yi. Na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe shine muna kira kuma muna addu'a kuma muna fata wa malamai. Allah ya musu albarka. Muna mutu addu'a ta alheri yadda malamai suke zagewa kuma suke aiki, suna karanta su, sun cancanci mai musu addu'a, wallahi sun cancanta. Ilimin da malamai suke bayarwa a wannan watan, in jami'a za ka je ba za ka same shi ba, ba za ka same shi. Bayan Allah nan kuma kyauta suke wannan harkar. Kuma a yanzu haka masallatai da yawa in kai sallar azahar ko la'asar ko magariba ka ji ana ta lectures, ana ta wayar da kan mutane. Shi yasa ran nan da na ji ana wani shiri ana cewa wai malamai suna da ƙalubale, na cewa ba su da ƙalubale. Gaskiyar magana malamai ba abin da ba su yi. Duk wanda zai zo ya ce mana wai malamai suna da aiki, a kai ne kake da aiki dan sun gaya maka ba kai aikin ba su. Amma wallahi ba wani mutumin da zai zo ya ce mun wai yanzu wai malamai wai kuna da aiki. In an yi zancen ƙasa ta rikice ta shiga wani abu, sai wani ya ce wai malamai suna da aiki. Ba su da aikin komai, sun gama. Ba wani wanda yake zina bai san haramun ba ne, ba wani wanda yake kashe rai bai san haramun ba ne, ba wani wanda yake cin riba a kasuwa bai san haramun ba ne, babu wani wanda zai aikata mummunan aiki a cikin wannan al'ummar bai san haramun ba ne. Me kake so a maka? Ba malamai sun gama aiki. Kawai mutum ya koma ya aiki. In za ka shiga aljanna ka shiga, in kuma ka zaɓi za ka shiga wuta ka shiga wuta, ka ce malamai suna da aiki, amma sun gama ma komai. Duk masallatai da ka sani ba inda ba a karatu, ba wai sai da azumin nan ba, shekara suke suna ilmantarwa malamai, ko ba a ba su komai. Yanzu ko ku nan ba albarkacin mu za ku ta ci ba, mu gaya ma kanmu gaskiya. Mun yi tafsirin ba kuɗi ake biyan ku ba kusa, mu kuna kawo mana kamasho ne? A to, saboda haka za mu tara muku kuɗi, mu jari ne. Don haka za mu yi karatu a biya ku kuɗi a kusa, shikenan ku karɓi kuɗin ku ku yi gaba, mu kuma mu karɓi ladan mu mu yi gaba.
A mu ma muna
A ina kuna neman kuɗi ne?
A za mu samu lada a kan ai yadda ake yin abun.
To Allah ba Allah To Allah ya ba mu lada, kuna dan saka mu ko akwai sadaka da kuke.
dan saka.
To babu laifi. Saboda haka muna addu'a wa malamai, Ubangiji Allah ka tabbatar da malaman nan akan gaskiya, ka dora harsunan su akan gaskiya, ka ba su damar su shiryar da al'umma. Allah ka raba mu da duk wasu kurakurai da subutar harshe, ka ba mu dama mu isar da saƙonninka ya Allah. Mu ma ba ƙoƙarin mu ba ne, ba dabarar mu ba ne, Allah ne ya ga dama ai haka. Da mu da sauran masu saurare ka ɗora mu akan gaskiya. Kira na ƙarshe shine kowa ya zauna ya addu'a wa ƙasa, ya yi ma jihar nan addu'a, ya yi ma kuma ƙasar nan addu'a. Wannan fitinar da ake ciki na waɗannan sace-sace, na kashe-kashen rayuka, na munanan abubuwa, to mu tuba. Watan karɓan addu'a ya zo, watan tuba ya zo, watan da Allah yake sawa mutane albarka a cikin rayuwa. Mu yi amfani da wannan dama mu saka ƙasar nan cikin addu'o'inmu. Allah Ubangiji ya tsare mana da kuma fitar da mu, sannan mutane su gyara halayyarsu. Wannan shine abin da za mu faɗi. Assalamu alaikum.
Allah saka da alkhairi ya karɓa da wannan kira da ba shimfiɗan farko har zuwa kiraye-kirayen da malam ya yi a dukkan matakai.
Musamman kira guda uku da malaye, na farko na maganar 'yan kasuwa da kuma gwamnati da ma addu'a ga ƙasa da dukkan abin da take buƙata da lokaci, da fatan za mu yi amfani da waɗannan abubuwa kamar da nake faɗa a farkon shirin da za mu ga alfanun yin haka. 08082111736. Barkin da za kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wala Bakar Haya da kai da Sheikh Adam Muhammad da Baro, fata alheri a gare ku.
Muna godiya.
Muna godiya.
Da farko kuna magana da Usman Ibrahim, makanikin mashin na kan gadon ala kuma kafta na bako. Malam, ba abin da za mu ce maka sai dai mu ce Allah ji kan iyaye, Allah kuma ya albarka. Kuma kamar yadda kai kira akan abin da ya shafi harkan abin da ya shafi mutanenmu da kuma taimakon da ake na malamai, wallahi ba abin da ba ma gari, ba abin da za mu ce mu sai mu ce Allah muku albarka, malam.
Muna godiya.
Na farko ga tambayoyi na guda biyu, malam.
To muna
Na farko, akwai wani soja ne da yake cikin wajen fagen daga da yake zanne, malam. To shi ne ya kai kusan wata 3, malam, bai samun jam'in da zai je sallar jam'i.
Na'am.
Shi ne yake turo wanda yake gaya mana, kuma an ce kuma kashe mutum haram, ka kashe mutum a ranar lahira za a kama ka. Kuma su aikin su ne shi yake yanzu haka bai san iya adadin mutane da ya kashe ba. Shi ne yake so malam ya amsa mana wannan. Sai kuma tambaya na biyu, malam. Wannan watan azumi na Ramadan da Allah ya kawo mana, akwai ɗan wani saɓani da ake samu a cikin mutanenmu wanda nake so ka ja hankalin mu in a gaya mana ainihin littattafai da kuma ƙarin bayani wanda za a ga duk watanni 12 na ba a samun matsala a kan cewa kaza kaza, sai wannan wata na azumin Ramadan ya zo sai ka ga mutanen mu suna ta samun saɓani a cikin wannan al'amura. To shi ne ke so malam Allah ya ja mana hankali, kuma in ma sunan littafi zai gaya mana, ya gaya mana sunan littafi saboda mu je mu nema mu ƙara karantawa saboda mu samu ci gaban addinin mu, saboda addinin musulunci waye addini ne, saboda ba a yi kuma addini da ka. To shi ne ke so malam, kuma Allah maka albarka, Allah ya ji kan iyaye, kuma Allah sa a yi tafsiri lafiya. Kuma mutane kamar yadda ka ja hankalin su, ya kamata masu hali su sauƙaƙa wa mutane, kuma duk wanda yake anguwa shi kuma ya sauƙaƙa wa talakawansa aiki ne na neman da Allah maka albarka malam, kai kuma maka yaya, kai ma Allah maka albarka, Allah ta ku lafiya.
Na gode.
Amin, mun gode.
Na gode. To shi magana ta yaƙi da soja yake kuka cewa aikinsa kamar na kashe mutane ne. To ba za mu ce aikin soja kashe mutane ba, sai dai idan yaƙi ya taso. Shi kuma yaƙi da wa ake yi? Da wanda yake son ya kashe mutum ake yi ko da wanda baya son ya kashe mutum? Usaimin ya tattauna wannan matsala gaskiya a cikin sharhin da ya yi ma Riyadus Salihin. Ya kawo mutane daban-daban, ya kawo jihadi lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo kuma yaƙi wadda ake yin sa dan ƙasa, don wancan ana yin sa dan kare addini da ɗaga addinin Allah. Sannan ya kawo wannan kuma wadda ake yi don kare ƙasa. Shi ma kuma a cikin concluding ɗinsa a ƙarshe shine, shin wannan yaƙin da soja yake yi don za a kashe shi ne ko don masu yin sa suna kashe mutane? Idan kashe shi za a yi ko kuma harin kashe mutane aka sa shi ya kare mutane don kada ya kashe mutane kuma ya kashe wani, to ya tafi akan cewa wannan difa'i yake akan rayuka. Amma ko a wannan sojar idan mutum niyyarsa kawai duniya ce, to Allah zai hukunta shi da niyyarsa. Idan ko ya tafi akan wannan abun da yake yi niyyarsa shine kare al'umma da addini, to da haka Allah zai hukunta shi. Saboda haka matsalolin suna da yawa a wannan gurin da ya zo, don ya karkasa abubuwan gida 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 daban-daban, amma dai dukkan su daga ƙarshe shine niyyar kowa Allah yake kallonta. Yanzu misali ba ka da niyyar kashe mutum, amma sai gashi ya shigo kanka da wuƙa, to bai halatta ka bari a kashe ka, ko da ka ba kai soja ba ne, ya kamata ka kare shi. Kuma in ka kashe shi a wajen manzo Allah ka kashe abin da yake banza, amma inda zai samu kuma ya kashe ka, to kai ka wuce, ka yi mutuwar shahada. Ya danganta da yadda kare ƙasar da kuma abin da shi mai aikin yake da shi da irin niyyarsa a rai, ita ne Allah tabaraka wa ta'ala zai hukunta shi. Sai batun saɓani da yake na batun wai
Batun sallah kafin mu shiga sallah ba ya samu ya shiga jami'i sallah na tsawon lokaci.
Eh to ai wannan larura ce da za a iya ce masa ba za a nan ba, amma mu abin da muka sani ai ko a fagen daga ana salatul khawfi, ana sallar tsoro. Da haka me zai hana soja biyu a ya su rabu kashi biyu, waɗannan su yi gadi, waɗannan su yi sallah, in waɗannan sun idar waɗannan su ma sai su zo su yi. Ba za a hana wannan ba, ai akwai salatul khawfi ana yi. Dan haka duka za a iya yin wannan. Kuma musulunci ya faɗa, a hasali ma manzo Allah ya jagori sallah a wajen yaƙin. Dan haka wannan ba wani abu ne wanda zai zama cewa shi ma ana ta abu da a kansa. To sai batun saɓanin yake cewa dukkan watanni za a zauna. To ai abu na farko tukunna dukkanmu kusan muna da laifi akan sha'anin wata. Duk al'ummar sai ɗaiɗaiku da ‘yan kaɗan. Duk ibadar mu yawanci Allah ya alakanta ta da wata. Ibadojinmu dukansu an alakanta su da ranaku. Ibadojinmu dukansu an alakanta su da lokuta. Yanzu ina son in gaya maka fa, kaga sallar azahar ai sau biyar ake. Amma da yawa yanzu in zaka tambaye shi masallacin anguwarsu yaushe ake tada sallah, ba zai iya faɗa ba. To wannan shi tukunna sallah biyar ma a kullum ana yin ta ya kasa sanin lokacin ta, ballantana ganin wata. Mu gaya mu kanmu gaskiya, saboda muna da sakaci ne da abin da Allah ya haɗa ibadar mu da shi. Duk al'umma tana da wannan, sai ɗan kaɗan ne ba su da shi. Da yawa yanzu idan ka tada su a anguwar, a masallacin da suke sallah, ka ce nawa ake tada sallar azhar, wani sai ya yi shiru. In akwai wani a kusa da shi zai ce ni yaushe muke sallah ne?
Ya sake ta.
Da ya sake tambaya. Sallar la'asar haka za ta zo, magariba, sallar isha, sallar asuba, waɗannan lokutan su karan kansu da yawa cikin musulmai ba sa iya cewa ga lokacin da ake sallolin. To balle ka zo masa maganar wata, ina ma ruwansa da maganar wata? Wata dama abin da mutane suke kiyayewa shine watan bature, watan da yake a takarda baya sama, shi a takarda yake a rubuce, kusan shekarun duka an zana kwanakin su an ajiye. Da haka haka ake tafiya.
Kuma yana ƙarewa a ba da kuɗi.
Yawa yana karewa, a koma ba mai karɓan kuɗin ba, in duk abin da yake yawanci wannan kwanakin watan yake lissafi. To yaushe watan duniya da yake baka lissafin duniya baya maka lissafin ibada, dan kishinka da son duniya ka kiyaye kwanakinsa, ka ƙi ka kiyaye kwanakin watan da ake maka addini, kake bauta ma Allah, ka ƙi ka kiyaye masa wannan kwanakin. Sannan sai an zo an kalla an gaya maka, sai ka zo kai ta musu, ka ce baka yadda ba. Duk kuma tsawon shekarun nan, tsawon wannan shekarar da waɗannan kwanakin, baka taɓa fita dan ka duba wata ba a garin. Sai wasu mutane da suke fita su je su ga watan, a je a musu interview, wataƙila sarkin musulmi ya ba da sanarwa, sannan kuma ka zo ka ce kai baka yadda ba. Da wace hujjar za a kalle ka? Da wani dalilin za a da wani dalili? Duk shekarun nan wata 11 nan dai baka taɓa zuwa ka kalli wata ba. Ba ma ruwanka da watan musulunci, ba ruwanka. To ibadar mu duka Allah ya ɗora ta akan watanni. Misali, bari in gaya maka, Ubangiji ya ce alhajju, ya ce ashhurun ma'lumat. Hajji watanni ne sanannu. Idan ba a kallon wata da ya za a san watannin sanannu ne? Idan ba a san kwanakin watan ba, in ba a duba ko? Sannan a hajjin ya ce akwai ranar 10, ita ce ranar idi. In ba a kallon watan ya za a samu ta? Kai ba ruwanka fa, sai dai an faɗa ka ce ba haka ba ne. Akwai ranar 9 wadda ake azumin Arfa, kai ba ruwanka. Akwai ranar 8 wadda ake fita daga Mina, ai daga Makka zuwa Mina. Duk a kirgen watanni ake wannan lissafin, kai ba ruwanka. Yanzu sai an faɗa sai kai musu? Akwai dalilin yin musun kai? Tunda baka dubawa. To sai ka dawo Ramadan din, Ubangiji ya yi shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran faman shahida minkum shahra, sai ce falyasum. Shi ma kallon sa ake yi, sai kun gan shi aka ce falyasum, ku yi azumin. Kuma Ubangiji ya ce ayyaman ma'adudat, kwanaki na kididdigaggu. Wani baya kirgen kwanan wata kwata-kwata gaba ɗaya, baya kirgawa.
Dan haka kawai yana zaune ne sai an faɗa sai ya zo ya ce a'a. To wannan kenan. Sannan idan ka duba mace mai idda, an saka iddanta da watanni. Yanzu ko za ka saki mace, ai Allah cewa ya kai lissafi. Ya yi annabiyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, ahsul idda. Cewa ba aka kai da kai sakin ma tukunna, ba ita da aka sake ta ba, ka ƙirga mata iddata. Yanzu da namiji ne dan ya sake mace zai kalli wata ya ce na sake ta a ranar kaza kuma za ta gama idda lokaci kaza. Ba ruwansa da wannan. Dubi iddar ta kaba da wata ake. Duk waɗannan abubuwa da muhimman lokuta da ake kallon su da wata, ba ruwan al'ummar musulmai ta kalli wata ta ce gashi. Sai kawai yanzu idan an zo azumi. Kuma wallahi ina gaya maka ba wai a azumi, duk watan duniya ne sai na karɓi sako. Wallahi duk watan duniya kafin ya zo da kwana 2 ina karɓan sako. Duk watannin nan da ka sani yanzu haka ina da rekod na takardi na ranar da suke zuwa da ranar da suka fara, kuma dubawa ake. Sannan yanzu ta yaya za a yi kai tsammanin yadda nake bibiyar wannan zo in ce maka na ga wata ka ce baka yadda ba, kai me kake? In tsakani da Allah za mu yi wannan magana. Kawai shi kenan sai mutum ya zo ya tsaya ya ce bai ba. So wannan sabanin da yake magana ba zan iya maganin su ba a yadda yake so in ce kaza in ce kaza, ba zan iya ba. Wanda ya ga ya yarda an faɗa ya gamsu ya yi, dama kansa yake yi ba. Wanda ya ga an faɗa shi bai gamsu ba, ba zai yi ba, shikenan. Ai za ka kira sallah a lokacin wani zai ɗauko ta sai ya tafi. Dole ne sai ya zo ya yi sallah a saboda haka wannan sabanin tun zamanin sahabbai yana faruwa. Yawwa, na san abin da ya faru lokacin da wannan ya dawo daga can, wannan kaza da kaza da dai irin waɗannan. To amma gaskiya su sabanin su ba irin namu ba ne. Mu a yanzu sabanin da ake samu na baƙaƙen magana ne. Inda sarkin musulmi zai ba da sanarwa ya ce ga wata kuma gashi ya zauna da 'yan kwamitin sa ya gani. To ni ina ruwana? Ba sai na azumin ba? In ƙarya ya mun ai zai haɗu da Allah. Shi ne gaskiyar magana. Ai annabi ya zo, wani ya zo ya bashi labari ya ce ya ga wata, balarabe ne daga ƙauye. Annabi ya ce ka shaida Allah guda ɗaya ne? Ya ce ka shaida ni manzo Allah ne? Ya ce to ku sanarwa mutane gobe su tashi da azumi. Ya gamsu. Kai yanzu in an zo maka da wannan labarin ba za ka yadda ba. Kuma wallahi ni a zamanin da nake, kwamitin da sarkin musulmi ne yake da shi ba haka kawai suke kagar ƙarya su zo su gaya mutane. Duk wanda ya musu wannan zato shi ma zato yake kawai. Saboda haka in ka gamsu da abin da suka faɗi shikenan kai, in baka gamsu ba sai ka bari. Amma duk littattafai da zan baka akwai wannan saɓanin a ciki. Cewa wata zai iya samuwa lokaci kaza kuma zai iya samuwa, za a iya ganin sa a Najeriya ba a gan shi a Saudi Arabia ba saboda ratar da ake da shi. Zai iya yiwa wannan sai bincike ne da ƙididdiga. Ai alƙur'anin ma nassoshinsa suna nan wanda suke nuna cewa ana iya samun wato wannan saɓanin. Saboda ya ce tulijul laila fil nahari wa tulijul nahar, mu muke rage dare mu ƙara ma wuni, mu muke kuma ƙara wuni mu rage daren. Duka waɗannan Allah yake. Saboda haka lokaci zai iya bambantuwa. Da haka idan lokacin ya bambantu sai mutane su ce su ba su gamsu ba. To duk wanda ce bai gamsu ba, ba za ka hana shi ba. Wanda ya gamsu sai ya yi, ko ba da ma an samu. Saboda haka wai ka daidaita mutane akan wannan zai ba. Amma dai mutane abin da zan gaya musu shine kowa da duk abin da mutum zai yi ya tabbata yana da hujja a gurin Allah idan ya je. Duk abin da za ka yi ka tabbata kana da hujja a gurin Allah.
To a nan kes ɗin yake.
Yawa, ka tabbata kana da hujja a gurin Allah, amma kada ka je gaban Allah baka da hujja, ka ci a ra'ayinka kawai kake bi. Wasu ka je suna cewa a in ka ɗauki azumi azumin gwamnati, gwamnati ana mata azumi ne? Wasu kuma a ce a ƴan kaza ne suka yi, a ƴan duk wannan harbe-harben da ake ta yi shiriri ta ce kawai wanda ba za ta kai mutane ba. Menene gaskiyar? Menene ka dogara da shi a musulunci, a shari'ar Allah, wanda in ka tsaya a gaban Allah za ka gaya ma Allah hujjar na yi azumin saboda kaza kuma Allah ya gamsu, na ƙi yin azumin saboda kaza kuma Allah ya gamsu. Ka tanadi wannan, shine abin da zan gaya.
To da fatan mun ji wannan jawabi kuma mun ji ya rage gare mu mu yanke wa kanmu.
Amma a dabara dai a hankalce ina ganin wannan hujja da malam ke magana fara mutum ya tafi da hujja din, gwara ka ce gwamnatin musulunci ko kuma gwamnatin ƙasar ta sanar da gani haƙƙi a kanta ba haƙƙi a kanka ba. Ina ga yafi dabara. Assalamu alaikum. Barka da shigo.
Malam, ina wuni?
Lafiya.
Yi tambaya.
Ina magana da Aisha.
Na.
To ina tambayar.
Yanda ka zo lafiya, Allah mai da gida lafiya. Ƙoƙarin da kuke mana kuma Allah ya saka da Allah ya biya.
Muna godiya. Amin, amin, muna godiya.
Malam, na yi azumi ne. Zan iya ba da ladan in faɗa a gida saboda sanya min albarka ko kuma ba na faɗa musu ba?
Zai
Wanda ne dai shi ne ba lafiya. Ko na faɗa da yanzu.
za ta iya ba da ladan.
Za ki iya baiwa wani ladan azumi?
Eh, a raba min ladan da ni da ma'aikata ba. Na wannan watan da kake ana so a yi ne.
Na'am.
Na.
Na gane.
Zan iya faɗa ko kuma kawai in yi shiru na haƙura in bar wa Allah lada na yana.
A zuciyanki na.
Za ta yi azumi da cewar ladan a raba musu da ita da iyayenta. Za ta bar shi a zuciya ko za ta faɗa. Wato niyyar aiki a zuciya take. Amma idan ta ɗauki wannan manufa cewa ta yi azumi Allah ya ɗauki ladan ya raba musu, wannan zai iya yiwuwa. Ibn al-Qayyim ya kawo wannan cikin Kitabun Ruh, cewa lada kayan mutum ne, mallakar shi ce idan Allah ya karɓi aiki yake ba da shi. So kana iya cewa a ba ma wani naka mahaifinka ko mahaifiyarka, a bar maka kaza, Allah ka raba ladan daidai da daidai, ko ka raba 1/3 a ba wa mahaifana, biyun a bar mu, duka wannan za ka iya yi. Wannan an ce kaya ne na ɗan adam, ya zo a cikin Kitabun Ruh na Ibn al-Qayyim. Ina kallon wannan ba laifi ba ne.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Abubakar ya kai da mala da mu da kore, ina muku fatan alheri dai ku zo wannan gidan rediyo na Project na albarka. Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya.
Amin.
To da farko sunana Abubakar Habura masu rukuru gaban Abdullahi, ina kiran ku daga nan anguwa uku. To ina son yi wa malam ya ja hankalin mata wadda akwai yara wadda suke tare da wadda ba ta tare da iyayensu, ba za su sai yi aure. In yi aure to su wannan matan da aka auro sai su gallaza wa yaran nan, su gallaza musu azaba, saboda akwai abin da ya lura da yawanci yara idan za su tafi makaranta, in sun zo makarantar nan sai za su zo latti, ya kamata da sun shigo 7:30 ne, sai da sai 8:30, 8 za su zo, sai ka tambayi yaran sai ka ji suna cewa ai matar babansu ne take sa su ɗiba ruwa, suke sa su aiki da wannan lokacin, su kuma 'ya'yanta fatuwar sun tafi makaranta. Yawanci yaran suna da yawa, idan muka ɗan tattabe su sai su ga ɗan gaya mana haka. Shi ne ke so malam ya ja hankali akan mata masu irin wannan ɗabi'ar, Allah ya sa su daina. Ubangiji Allah mai da malam gida lafiya. Abubakar ya kai da malam a tashi lafiya.
To ita dai mace ta sani cewa ‘ya'ya ko nata ne ita ta haifa ko ba ta haife su ba, amana ce. Kuma musamman ma ‘ya'yan mai gidanta, da kila uwarsu ko mutuwa ta yi, ko kuma kila uwarsu fita ta yi. Ta sani waɗannan ‘ya'yan amana ne, ko daidai da kallo ta ha'inci yaran nan, Allah zai hukunta ta. Ai mun ga yadda akwai kallo wanda sai da Umar ma ya ce yayi, Allah ya ce yana jiran wanda ya yi ba kallon za a yi hukunci. Saboda haka mata su sani, sawa'un ‘ya'ya uwarsu tana gidan ko ba ta gidan, wajibi ne su zauna da su da mu'amalar da ta dace kamar ita ta haife su. Idan ba ta yi wannan ba, ta tura ‘ya'yanta makaranta, ta riƙe ‘ya'yan wacce ba ta nan saboda ko mutuwa ko an rabu da ita, da nufin wannan ta yi, to za ta ga gurbin zaluncin da ta yi. Ba wai yanzu ne ake yin sakamakon, bayan mutuwa za a iya yi, kuma bayan tsawon lokaci za a iya yi. Domin wani lokacin sai ka yi ta mugunta ma yaro, mace ta ta masa mugunta, ta hana shi zuwa makaranta, ta riƙe shi, ta bar ‘ya'yanta su je, kuma albarkar karatun tana wajen wadda ake yi wa wannan muguntar. Allah yana iya sakamako a fili. Wani lokacin sai ki ta yi, ki ta yi, sai yaran sun girma duk sai Allah ya watsar da su a garin, ya ma ɗage su daga garin, ba za ki ga 'ya'yanki ba, sai waɗannan ɗin da kika yi wa mugunta su za su zo su riƙe ki.
Hakan fa yake faruwa. Wannan tun zamanin Annabi Yaqub da Yusuf da sauransu haka ne abun yake tafiya. Saboda haka ina jin tausayin matar da za ta rinka azabtar da 'ya'yan da ba nata ba, tana ba ma 'ya'yanta jin daɗi. Babu shakka za ta gamu da wahala. Kuma waɗannan 'ya'yan wannan abun yana nan a ransu. Ai kaji sun fara gaya wa malaman su aji cewa matar babansu ne, ba cewa ta yi uwarsu ba, matar babansu ne.
Mm. Mm. Daga nan ma dai.
So daga nan tun a firamare kenan fa wannan.
Mm.
Idan ya kai sakandare me kake tsammanin zai faru? Idan ya kai matakin jami'a me kake tsammanin zai faru? Idan kuma ya girmama shi, Allah ya girmama wannan yaron, ya ba shi matsayi, ya ɗaga shi, ya masa arziki, ya masa komai, ya take son a yi?
Gaskiya.
Kuma Allah yana iya yin haka. Don ba dole ne abin da ke kika tsara su don. Kuma galibin mata suna da wannan. Tsakani da Allah mata da yawa suna cikin wannan bala'i. Su ‘ya'yansu su ne ‘ya'ya, waɗanda ba su haife su ba to ba ‘ya'yansu ba ne. Don haka ko da barazana ko da abin nan, kuma za su yi ta yin yadda ubansu ba zai iya ganewa ba. Za su yi ta yin yadda uban ba zai gane ba. Wataƙila in uban ya shigo, a yi masa, a nuna ‘ya'yan nagari ne, ‘ya'yan ana jin daɗin su, ana musu haba-haba, kila a ba su, amma uban yana fita wataƙila a ci gaba da garasu. Wannan ba daidai ba ne. Ni kamar yadda shi ya magana, ni malamin makaranta ne. An taɓa kawo min yarinya a junior take a sakandare, an kawo ta, ta faɗi a gigice tana ba ta cikin hayyacinta. So wasu suna ganin kamar jinnu ne, idan nake wannan ba jinnu ba, kawai yunwa take ji.
Mm.
A je a siyo fanta da ɗan biredi a sa ta a nan ta ci, ɗan ruwa, hakan kuma aka yi.
Mm.
Wallahi malam da ta ci ta tashi ta zauna. Komai aka barta ta ɗan tsantsame, sai muka fara tambayar ta me yake faruwa. Ta ce bata ci abinci ba. Na ce ba a baki abinci ne a gidanku? Ta ce ba a bata. Wallahi malam haka ta faɗa, ta ce ba a bata. Babansu ne yake ɗaukan kuɗin tara sai ya ba ma ya dukkansu, wanda ba uwarta ba ne. Wallahi ba ta ba su. Ba ta ba su abinci, haka take kora su. To na ce wannan ba zai yi ba sai an kira uban. Muka nemo uban muka ce ka san da wannan labarin? Ya ce shi bai sani ba. Ya ce amma kullum sai ya ba da wannan kuɗin.
An hayince shi.
Muka ce to a je a ɗauko uwar. Gaba ɗaya a zo a haɗa su. Kuma abin da ya faru kenan. Ta zo ta yi tsullu tsullu. Amma 'ya'yanta gashi. Ko kwanan nan akwai yaron da muka samu haka.
Gaskiya.
Sai da na cire ₦200 na bayar a je a siyo masa abinci, ya zo ya ci abinci. Ya ce wallahi tallahi, kuma idan ya je yana zuwa gareji. Ta gaya masa, ta masa barazana, ta ce duk abin da ya samu a gareji kar ya kuskure ya kashe sai ya kai mata, kuma ba uwarsa bace, uwarsa ta fita a gidan. To hatta abin da mai gidansu yake bashi a garejin wallahi bai isa ya kashe ba. Uban shi kuma ya abin nan baya nan. To kaga irin waɗannan matan su suke taimakawa yara su zamanto 'yan iska a gari. Saboda ba zai iya zama ba. Wallahi ki ji tsoron Allah, na san kina ji. Ki ji tsoron Allah, na san kina ji. Ki riƙe ƴaƴan mijinki amana, ko ke kika haife su ko ba ke kika haife su ba, ki ji tsoron Allah. Daidai da kallo, daidai da musgunawa, daidai da wani abu wallahi in kika yi musu, wallahi tallahi Allah sai ya bi kadon su. Kuma za ki girba, don duk abin da kika shuka wallahi za ki girbe shi. Wannan ƴaƴan Allah yana kishin su, ba ba kishin su. Ya kashe uwarsu ne ko ya sa uwarsu ta fita da saninsa, amma yana kishin su. Duk wanda zai azabtar da su Allah zai yi maganin shi. Saboda haka ƴaƴa amana ce, su ji tsoron Allah su daina wannan abin. Mata suna da wannan problem. Na.
Akwai wata tambaya wanda ta wani ɓangaren a iya cewa tana da alaƙa kaɗan da wannan da aka gama yanzu, wadda su kuma yara ne marayu maza da mata hakan ne.
Na.
Suna neman shawari yadda za a yi su ƙwaci haƙƙinsu a hannun babbansu. Wadda a halin yanzu abin da tambayar ta ce shi babbansu yana cikin gidansu na gado da iyalansa, su kuma ba sa cikin gidan, wasu sun yi aure, wasu kuma suna wurin dangin mahaifiyarsu. Duka sun rasu da mahaifinsu da namiji da mace duka ba su da uwa ba uba. Da farko an yi yarjejeniya cewa shi da ya zauna a gidan zai dinga ba su kuɗin haya.
saboda su samu su tallafi kansu karatu da sauran abubuwa. To tun da ya zauna a cikin gidan tsawon shekaru 15 bai taɓa ba su kuɗi ko da rana ɗaya ba. Ita babbar ce take matsawa ta matsa ta matsa sau ɗaya ya cire kuɗin nan ma abin da ta bayyana ta ce bai wuce naira 10,000 wani abu ya ɗauka ya ba su, wannan ma ita tsangwamanta saboda ta matsa masa. To tun daga wani lokacin ma shi har yanzu su rasa ya za su yi, suna neman shawari wani mataki ta wace hanya za su bi su a wannan ba tare da abun ya dawo musu wani rigima kuma daga baya ya zama an ci gaba da dangin ya samu matsala.
To ai abu kam ya riga ya dawo rigima. Ya zauna a gidansu, an yi yarjejeniya da shi zai biya, ya ƙi ya biya, kuma suna son gidansu, ya ƙi ya ba su gidan, kuma ya ƙi ya biya kuɗin haya, kuma ya ƙi a raba. To wani abu ya ake son abun ya dawo? Inda ya wuce wannan to zai kashe su ne? Inda ya ƙwace musu gida, ya kuma zauna a ciki, gida kuma ba nasa ba, kuma yarjejeniyar da aka yi da shi zai biya haya, bai biya ba. Wannan ai zalunci ne iyaka. Ya ci dukiyar marayu kuma ya yi abin da Allah baya so. Ya ƙi ya ji tausayin waɗanda Allah ya ce ya ji tausayin su, saboda su marayu su ne Allah ya ce a tausaya musu. To amma fa dama shawarar da duk za a bayar, idan da wani ne ya yi wannan, to sai a ce ya yi ƙoƙari su kai shi wajen na gaba da su. To yanzu babban su ne ya musu wannan, kamar yadda kake wanda shi ne zai tsaya musu.
Da ke shi zai tsaya
Yanzu babban su ne ya shiga gidan ya kuma zauna. To kaga yanzu wurin wa za su kai shi? Shawara ta farko shine idan suna da wani babba wanda zai tsaya musu a kai, to su kai magana, tunda zai zama kanin shi ne ko wansa ɗaya kenan. Na biyu, in babu wannan to sai su kai wajen limamin da yake sallah. Je a zauna da shi, ga abin da ake ciki, ga yarjejeniyar da aka yi, liman kuma ya tsaya ya gaya masa gaskiya, ya gane nauyin da yake kansa, ya ba su gidansu, ya raba, a raba musu gadonsu. To shi idan wannan mataki na biyun ya gagara, to mataki na uku kuma dole sai dai hukuma ta shiga. Domin hukuma ce za ta iya kwata musu yawa, kuma ba cewa aka yi dama dan kawai kana babba da mutum ba zai iya abin da ɗinka ba, amma ya mutunta kansa daga matakin farko zuwa mataki na biyu, ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya ba su haƙƙinsu. Wannan shine abin da ya kamata. Amma ba ma daidai ba ne ai mutum ya zo ya zauna a cikin kayan da ba nashi ba, ya zalunci yara, ya danne musu haƙƙi, kuma suna da haƙƙi. Wannan abin da ya kamata ne a yi, lalle ne in akwai dangi ɗan uwa, to ya kamata a ce sun haɗu sun gaya ma wannan mutumin haƙiƙanin abin da yake na gaskiya, ya dawo da dukiyar marayun nan domin shi ma ya samu ya kuɓuta. Amma idan aka zauna a haka, matsalar ma da za ta faru nan gaba shine in ba a yi sa'a ba. Matsalar da za ta faru nan gaba idan ba a yi sa'a ba, ‘ya'yan wannan ɗin su zo su yi claiming ɗin gidan na babansu ne.
na su ya faruwa rigima ta faɗaɗa.
Kaga kenan waɗancan gaba ɗaya sun fita. Rigima kuma sai ta zo ta faɗaɗa. Saboda haka dangi su haɗu su zauna su yi abin da duk ya kamata a yi. Wannan shine abin da ya kamata.
To Allah kiyaye ya sa kuma dukkaninsu da masu tambayar da wanda aka tambayar domin sa suna gaban rediyo suna jin yanzu haka domin su samu damar warware wannan matsala da ta kunno musu a daidai wannan lokaci. 08028111738 kamar yadda nake faɗa lambar kenan. Assalamu alaikum. Barka da shigowa.
Yawwa, Abubakar Yahaya, barka da ƙoƙari.
Barka dai.
Ina mana fata alheri.
Muna godiya.
Yana da yana a da yawa in ce ne. Wanda aka sani daga.
To muna ina tambayar ka.
Da farko dai ina ƙara wa Allah godiya daga wannan cewa muke mana to a yanzu haka muna zuwa wani sama wanda Allah ta ya zama da shi, ina ƙara wa Allah godiya.
Na'am, to masha Allah.
Malam, zuwa rana ko ce ranar da ya gabata ni rashin samun jinka. Gaskiya haka suna ga wannan da
Ina son yi.
ya ne kuma malam ko wani ne ko ya yi da haka.
Muna godiya.
Amin. Haka.
Muna godiya.
Amin.
Amin.
Amin malam.
Amin. Amin.
Ina godiya da wannan addu'a, Allah kai ma ya maka haka. Amin. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Babu laifi.
Tambaya na farko shi ne, misalin kusan sallar azahar ne wanda da jagoranci zuwa sallar. Sai muka samu wasu suna ƙasar. Muka ce mu bi sai irin kuma shi ne imami a wurin sai yake ce mana a mu ta ai suna da ladan sunnar kuma muna da ladan sunnar. Duk da dai ina ga kamar ya fi ilimi akan al'amari. Na dai sai muka kamar ya iya ne.
Na'am.
To muka ce wani musu gida ko mu dora ta ko mu bi a daidai mu ya.
Mm.
Sai da muka na je muka yi bayani ana gida
Na'am.
haka ba da Allah ya
Na'am. To madalla, mun gode.
Amin amin.
Amin. Amin, mun gode.
Jazakumullahu khairan.
No, madalla, mun gode. Madalla, mun gode.
To muna godiya, wancan sati da ya wuce ba a ji ni saboda kuma na yi tafiya kuma har lokacin ya yi ban samu na dawo ba. Na shigo garin nan wajen kusan ƙarfe 4 ne dawo mu kenan lokacin. To wannan tafiya ce ta same ni kuma Allah ya sa ya kuma nan. To sai batun da ya yi na batun abin da dai aka fi so na farko shine mai cika sallah bi mai kasaru, fiqhun malikiya suna kallon makruhi ne. Sannan kuma mai kasaru ya bi mai cika sallah shi ma makruhi ne. Amma karhancin mai kasaru ya bi mai cika sallah ya fi ƙarfi. Don haka abin da yake wadda ya kamata su a nasu fahimtar kenan kowa ya tasa. Wataƙila wannan fatawar shi malam ya ɗauka. Saboda an ce dukkan kowanne kai dai makruhi, amma karhancin wanda ya fi ƙarfi shine karhancin mai kasaru ya fi mai cika sallah, saboda shi zai rasa yadda zai. Amma idan mai cika sallah ya bi mai kasaru, lokacin da mai kasaru ya sallame sai ya tashi ya ciko biyunsa. Wannan shine kuma yawanci masu hadisai sun bi wannan, ba su da matsala akan cewa mai kasaru ya wuce, mai kasarunsa ya sallame, ko kuma ku tashi ku cika sallah. Wannan kuma shine ya fi dacewar, saboda yawan jam'i a masallaci, waɗannan su yi su fita, waɗannan su yi su fita, in ba masallacin kasuwa ko masallacin tasha shine yanzu nan za a yi sallah kuma baki za su sake sauka. Amma masallaci mai liman ratibi, to kamata yi a ce jam'i guda ɗaya ake a ciki. Har ma su malikiya suna da kallon ratibin Imam in ya zo ya tsaya to kamar ya tsare kowa kuma. Saboda yawan a zo a yi kamar wata dilala, kamar wani abu ne wanda yake nuna kamar akwai rarrabuwar kai haka. Shi kuma musulunci duk inda za a samu rabuwar kai so yake toshe shi. Shi yasa ai ake cewa daga cikin ladubban masallaci ba a son ka fita bayan an kira sallah, saboda masu tunani za su yi ta tunani me yasa wannan bai fita ba sai da aka kira sallah. Wala Allah zai iya jawo wani tunani, ko limamin ne bai masa ba, ko baya son yayi sallah ne, ko ba zai bi mu sallah ba ne. Maganganu iri daban-daban za a yi ta tasowa, amma in baka fita ba babu wani abu. So saboda haka idan an samu irin wannan abin da ya kamata a yi shine mai kasaru ya wuce ya ja sallah, mu da za mu cika sallah in ya sallame mu kuma sai mu tashi mu cika. Wannan shine abin da ya fi haɗin kai ma al'umma, a madadin yanzu wasu sun yi jam'i kuma yanzu wasu sun sake tayarwa, to sai ya zamanto kamar ba a haɗe guri ɗaya ba kenan. Sannan kuma abin da ya hana a ce an haɗe guri ɗayan wani abu ne na sunna, haɗewa guri ɗin kuma wani abu ne na wajibi wanda ya fi sunnar da ake son a yi. Kamar yadda ya ce wancan a sunnar su, wannan a can sunnar su, amma a haɗe gurin a samu liman guda ɗaya shi ne ya fi ƙarfi sama da sunnar waccan da ake magana. Sannan kuma idan an yi wannan an yi wajibi, saboda duk al'ummar yanzu ta haɗe a guri ɗaya kuma ta yi sallah, sannan mai ƙasarunsa kuma ya samu sunnarsa, sannan waɗannan kuma sun samu sunnar jami'i. Don haka kaga kenan abin da ya fi kyau shine a sa mai ƙasarun ya ja sallah. Wannan shine ya fi, saboda duk an toshe ƙofar wani tunani kuma da wani abin da zai biyo baya. So limaman ya kamata su ma su ɗan rinka Wasu abubuwa na yadda za a samu haɗin kan mutane da maslahar al'umma shi ne fi dacewa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar Yahaya tare da Sheikh Adamu Muhammad Dogaro, ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Sunana Yakubu Ibrahim Magatakarda, ina kira daga tsohuwar kasuwar Gombe.
To malam.
A garba kaza makasudin wannan kira nawa shine domin na miƙa saƙon godiyar mu gare ka, musamman a wannan lokaci da za a tafi hutu na wannan shiri, saboda gabatowar azumi za a shiga harkoki kuma na tafsirai.
Na'am.
Muna miƙa saƙon godiya na musamman musamman bisa ga yadda aka jajirce da ƙoƙari tun daga bayan sallan azumi na bara, aka yi ta ƙoƙari ne har zuwa wannan lokaci, duk dai ya za a yi al'umma su samu tsira ko su samu kuɓuta.
Na'am.
Kuma malam, muna godiya da irin nasiha da kai musamman ma 'yan kasuwa, duk da cewa wasu dai kan ba sa ji, za su ji amma ba za a yi amfani da shi ba, amma dai kuma gobe an sauke nauyi. Musamman a wannan lokaci da ake ta koke-koken babu kuɗi a hannun mutane, amma su kuma sun duba mafi yawancin su wajen ƙara kayayyaki. Shi ne malam da bari kira da maka fatan alheri da fatan yadda za a shiga wannan azumi lafiya. Allah Ubangiji ya sa a kammala lafiya, kuma Allah ba da gagarumar nasara.
Amin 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 amin. Malam, muna godiya da wannan.
To
Amin amin. Muna godiya da wannan fata kuma muna muku fatan alheri. Allah ladan da kake bayarwa cikin wannan wata, ya Allah duk ka ba mu kuma ka ba mu ikon aikata ayyuka. Kuma Allah ya muku albarka da waɗannan fata da alheri da addu'o'i da ake mana. Mu ma muna yin addu'a kuma dai kamar yadda ya faɗa, duk wanda zaka ji ana ta magana akan tsadar kayan nan, ana dai magana akan tsadar kayan nan. Allah su ƴan kasuwan nan ka sa tausayi a zukatan su ma su yi sauƙi. Ya ce wasu ba sa ji, gaskiya ne wasu ba sa jin, amma wasu kam suna ji, wasu suna nan suna da ƙoƙari. Da duk waɗanda suka ji da waɗanda ba su ji ba, muna roƙon Allah ya sa su ji, kuma Allah ya kawo sauƙi a cikin zukatan mutane, kuma Allah ka ji tausayin mu kai mana rangwame.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kaɗan daga murya, ba ma jinka. To barka dai, ka gaggauta lokacin nan ya ja.
Na'am. Amin amin. Amin amin. Muna godiya, amin. Amin amin. Muna godiya.
Madalla.
Allah ya saka da alheri.
Gode ƙwarai da gaske.
Waɗannan duka fatan alheri ne, mu ma muna muku fatan alheri. Allah ya sa mu gama lafiya kuma Allah ya karɓi ibadar.
Amin ya Allah.
Jazakumullahu khairan.
Amin ya Allah. Ina ga tambayar da za mu rufe shi kuma yana cewa ga mace mai takaba da zarar rasuwar ta auku me kamata ta yi?
To idan dai takaba, mace mai takaba daga zarar an yi mutuwa, to shikenan ta shiga takaba. Kamar yadda ake ta tunanin cewa wai wata mata za ta zo ta sa ta takaba, ba matar da take sa, mutuwa ita take sa takaba. Mutuwa ita ce take sa takaba, ba wata mata ba. Amma kaga an yi mutuwa wai ana jiran wata tsohuwa za ta zo ta sa ta cikin takaba. A'a, daga mijinki ya rasu to kin shiga takaba. Abin da ake yi kuma a takabar nan shine zama ake na wani tsawon lokaci, wata 4 da kwana 10, ana jimami. Shi yasa aka hana ta ado, aka hana ta sa jambaki, sa gazal, saka turare, kaya masu ƙanshi, wasu abubuwa da suke nuna shuhura duk an hana. Dalilin hanawar kuma shine har yanzu mijinta da ya mutu ne yake da haƙƙin ya hana ta yin wannan adon. Dan dama ado ana yi masa ne. To an hana yin adon yanzu saboda har yanzu haƙƙinsa na aure na. Sai ta gama waɗannan kwanaki na wata 4 da kwana 10 haƙƙinsa yake sauka. Idan da za ta yi ado wannan watannin ba su cika ba, to kamar ta halattar da adonta ga wani wanda kuma bai duniya, wanda kuma baya halattar adonta ga wani sai bayan ya aure ta. Don haka har yanzu wannan haƙƙin namiji. Sannan ba a maganar irin su wasu al'amuran wayoyi idan ba na larura ba, Ba za ta ɗauki waya ta chatting tana wasu abubuwa ba, duk ba za a yi ba. Babu kuma fita sai idan da dalili ko na rashin lafiya ko ta rasa abinci, don haka dole sai ta fita ta nema. Amma in duk akwai masu yin waɗannan to ba inda za ta je. Sannan kuma yadda ake zaunar da su su yi ta zama su fuskanci gabar, su miƙe ƙafafuwa, ba dama ta tattara ƙafafuwanta, yana ciwo bayanta ya ƙage, tana zaune tana kallon gabar tana kuma riƙe carbi. A duk ba wanda ya sa wannan, za ta iya zama ta kwanta ta yi duk in ta gaji. An gane? Ba wai cewa ba za ta riƙe carbi, a akwai wasu azkar da suna da yawa, watakila sai ta sa carbi za ta iya yi, ba wannan, amma dai a zaunar da ita kafafuwanta su miƙe kawai, a zaunar da ita haka ta fuskanci gabar. Sannan wai ba ta magana, kuma da rana ba za ta fita ba, wai da daddare ba za ta fita ba saboda kada farin wata ya ganta. Duk waɗannan camfe-camfe ne waɗanda aka zo aka zuba a ciki. Sannan a zo a mata wankan shiga, kuma zanin da aka wanke ta da shi da ƙwaryar da aka zuba ruwan ya zama na tsohuwar ne da aka ta zo ta sa ta wankan. Wannan wata damfara ce ta daban wasu tsofaffin mata suke zuwa suna yi wa mata. Sannan kuma irin wani abu da mata suke yi in an zo fita ta kaba sai an dafa abinci an toya masa, duk babu wannan. Ba wannan. Wani sai an yi anko, in matansa huɗu ne zai su ɗinka zani iri ɗaya. Babu dalili akan waɗannan. Zaman takaba zama ne da ibada. Duk shiriritar mata ne wannan. Kuma babbar matsalar da matan nan suka kasa ganewa, wallahi Malam Abubakar, sai su ɗauki watan nan, su ɗauki zaman takabar nan har zuwa wata 4 da kwana 10, sai ranar da za a fita duk ake ɓata ladan takabar. Duk ladan takabar Allah zai watsar da shi wallahi, saboda abin da suke haddasawa a ciki. Su tsaya su bi Allah ba za su bi ba. Sun ce al'ada suke so su gina, ba sa son gina shari'ar Allah. Sun ce ba manzon Allah za su bi ba, al'adu za su yi. Sun ce a bi ibadar Allah, sun ce ba za su bi ba, su surkulle suke yi. Duk ranar da za a watse din sai a zo a yi abubuwan da suka ɓata takabar gaba ɗaya. Don zaman takaba wata 4 da kwana 10 ibada ce, aikin ibada kike. Kuma wallahi in baki dire da abin da Allah ya ce ki dire ba, wallahi tallahi ba za ki samu lada ba. Dan duk wanda ya farar da wani abin da Allah bai ce a yi ba a cikin wannan ibadar, to fa huwa mardudu, an mayar masa, ba za a karɓa ba. Saboda haka mata su shiga hankalinsu kuma koma su tsaya su yi takabar nan ta tsakani da Allah. In an yi mutuwa, daga mutuwar to an saka ta. Shi yasa wasu fuqaha suke ganin yanzu misali mace mijinta yayi tafiya bata san ma ya mutu ba, sai aka zo da labari. Wasu matan suka ce daga ranar da ta ji labarin yaushe aka yi mutuwar, tun a ranar mutuwar ta shiga takabar.
Za a girga hada wancan.
Har da wancan daga ranar da ya mutu, saboda ai ba ranar labari ba ne, ranar mutuwa ce. Su ire-iren waɗannan matsalolin suna nan wanda ya kamata mata su kiyaye kuma su tsaya su yi wannan, don ibada ce wanda ta shafi mata, ba ta shafi wani namiji ba.
To Allah ya saka da alkhairi a karamakallahu, da fatan dukkan wanda ke sauran yanzu haka ya ji daɗin kasancewa da mu na tsawon sa'a guda da muka ɗauka cikin wannan shiri.
Na'am.
Ko da muke muku fatan Ubangiji Allah ya haɗa mu duka cikin wannan lada da malam ya ke jagorantar mu a cikin ta. Karamakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan za mu yi azumi lafiya kuma mu dawo lafiya a cikin wannan shiri.
Muna yi ma al'umma fatan alheri. Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya sa a yi wannan azumi da lafiya. Allah kuma ka biya mu kowa bukatunsa na alheri. Muna muku bankwana al'umma, kuma muna muku addu'a. Allah kowa da bukatarsa ka biya masa ya Allah. Kai masu tsanani Allah ka sauƙaƙa musu, wanda suke rayuwa cikin kunci, wanda suka rasa ka ba su ya Allah. Marasa lafiya ka ba su lafiya, masu lafiya ka ƙara musu. Muna addu'a Allah ka ji kan iyayenmu da mahaifanmu da malamanmu da sauran dukkan al'amura, Allah ka yi mana rahama. Assalamu alaikum.
A madadin malam ɗin da kuka ji muryarsa, sai kuma gidan rediyon ta ba da dama gabatar da shirin, sunana Abubakar Yahya da ke fatan za mu sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na bayan Ramadan. Allah